Yanayin ko sha'anin hotuna suke samun kansu ciki. Na farko daga ciki, bayan ya ce su hotuna suna da halin duka. Na farko, hali na farko ya ce shi ne a samu mutum ya yi hoton abubuwa masu rai, masu inuwa, ma'ana masu kurwa ke, ko dai hoton ɗan adam mutum, ko dabba daga cikin dabbobi, ko tsuntsu daga cikin tsuntsaye, ko kuma ƙwaro daga cikin ƙwari. Ya ce to za a iya samun ɗan adam ya yi hoton wa'annan, kuma hotonsu tare da inuwa. Kaga ya ce tare da inuwa, ya tashi daga zamowa hoto ya kuma hoton mutum. Da hoton mutumin ko ya zama na laka, ko na ice, ko na duci, ko na ƙarfe, ko na glass, ko na kaza, ko na kaza, wanda dai da an aje abu to yana da inuwa, yana da. Ya ce to wannan gaba ɗaya malaman musulunci kansu ya haɗu akan cewa haramun. Ba wani saɓani tsakanin malamai akan kaf malaman musulunci kansu ya haɗu, duk wani mutum mutumi da aka yi na abubuwan da ɗan ɗan adam ya tsara shi, ya ƙera shi, kuma har yana da inuwa, yana da kurwa, to wannan haramun yana daga cikin manyan manyan zunubai, ba wani saɓani. Wannan shi ne hali na farko da Salih Usaimin ya kawo littafin shi Alƙawlul Mufid ala Kitab Tauhid. Na biyu ya ce shi ne mutum ya yi hoton abubuwa masu rai, ba su da inuwa, ma'ana ba su da kurwa, amma ga su an zana, ma'ana free hand sketch nasu ko fine art nasu, daɗa a takarda ne, ko a bango, ko a tufa, ko a laba, ko wani kyalle, ko wani kaza ko kaza. Ya ce shi ma wannan haramun, shi ma yana daga cikin manyan manyan. Kaga wannan shi ne abin da mun karanta hadisin shi satin da ya gabata. Labule da Aisha radiyallahu anha ta sa a barandarta domin ta yi mijinta kwalliya, ma'aikin Allah, lokacin da yake dawowa daga tafiya. Kuma annabi da ya zo sai ya gama fuska, ya ɓanna shi. Ta ce masa Allah min faru? Ya gaya mata abin da ya gaya mata kamar da muka yi wancan sati. Ka ji hali na biyu na hotuna, shi ma wannan haram. Hali na uku shi ne hotuna da ake ɗauka ta ɓangaren kyamara, wagga da ake fitar da hotuna da kuma video one. Ya ce to nan malamai sun yi saɓani. Yin hoto da kyamara ta ɗaukar hoto da yin hoto da kyamara ta bidiyo ce, ma'ana a ɗauki bidiyo na mutum. Ya ce to malamai sun yi saɓani, sun ƙari junan su sani. Wanda wannan shi ne hali. Wasu daga cikin malamai suka ce haram kowane, wasu daga cikin malamai suka ce a ya danganta. Idan hoton ya zama na lalura ne, ko wanda yake da fa'ida ne wanda ake ilmantar da mutane, suka ce ba komai. Ya ce kuma wannan shi ne ɗin daidai, idan hoto ya zama na lalura ne ko wanda yake akwai fa'idantar da mutane gare shi, to wannan ba wata matsala. Amma wanda ba wata lalura, sannan ba wata fa'ida da mutane za su samu, ma'ana ba za a ilmantar da mutane da wannan hoton ba, ya ce to magana ingantatta shi ne wannan haramun. To kaga wannan mu ɗauki na kyamara wanda ba video one, wanda yake magana na lalura kamar da muka yi bayani shekaran jiya, wanda tambayoyi suka samu kai bayani. Irin wanda yake da alaƙa mu ce da passport, ko a ce hotunan da ake yi ga kuɗi don kare kai, ba ka zama wa mai.
Irin waɗanda ake yi domin takardunka na aiki ɗin ko na karatu ko na yi maka biza a passport ɗinka kai ta waje. Daga in ma karatun addini zai kai ka waje ko kasuwanci ko kuma karatun boko. Kaga wannan duk na uzuri ne na lalura. Da wanda ake ma mutum a asibiti don a gano ina matsala take a jikin mutum. Wannan duka babu matsala a kan shi, lalura ce. Dukkanin waɗannan da ake sa na'ura ta ɗauka, idan lalura ce babu wani. In ba lalura ba, to akwai. Wanne ne ba lalura ba? In yi hoto kawai in ce na aje don tarihi. Ko wani mai sana'a hoto ne, wani ya zo haka kawai hoto ɗaya ne wanga na shaƙatawa kawai, bikin aure ne ko bikin suna ko bikin sallah ko makamancin wannan. Ni in na je abin na yi, shi ma mai sana'a in ya yi, in na aje haka ne na yi irin wannan. Kamar yadda mun ji a cikin littafi tun farkon gaba, shi kanka ne Salih Fawzan Aqidatu Tauhid ya gaya cewa hotunan da ake ajiyewa da sunan tarihi duka suna ciki cewa haram. To kaga wannan ba na lalura, su waɗannan suna na gefen haramci. To haka yake a gefen bidiyo. Idan abin da aka ɗauka da bidiyo abu ne wanda al'umma za su amfana da shi, akwai ilmantarwa ciki, imma a addini, imma a rayuwar mutane ta duniya, shi ma babu. Amma wanda aka yi ba da wata lalura, ba da wani abin nan ba, ba wani amfanar da mutane ta ɓangaren addinin su ko ta gefen duniyar su wanda za su samu wani amfani, abin amfani gare shi, ce wannan haram yana cikin babin wanda ake magana cewa haram. Domin ji wannan shine hali uku, ko mu ce hali na uku na hoto. Mun je da abubuwa su. Misali bidiyo, dukkanin bidiyon da aka yi na ɓangaren addini, a ɗauki malaman addini suna karantarwa, suna ilmantar da mutane, wannan babu matsala gare shi. A yi bidiyo na wasu abubuwa na rayuwa, ana labarai a akwatin talabijin ko makamancin wannan, kaza ya faru, kaza ya faru, sai a nuno gashi ga kaza. Kaga shi ma wannan ilmantar da mutane ne a duniyance, babu matsala. Amma haka dai a ce biki ake na aure ko na suna ko na sallah, mutane suna rawa, ana kiɗi, ana waƙa, ana rawa, a yi musu bidiyo a kawo a aji, wannan bidiyo ne haram, kallo ne haram, ba wani amfani gare shi a rayuwar mutum ta duniya, balle ma addini shi. To wannan haramun shi ne misali. To sai ka yi kiyasin irin waɗannan abubuwan zuwa ga sauran abubuwan da suke haramun ne a musulunci, tun da aka yi bidiyo akan wannan abin haram. Wanda yake kuma a addinance ana amfana da shi ko a rayuwar mutane suna amfana da shi a rayuwarsu ta duniya, wanda akwai ta fa'ida da za su samu, to ba haramun ba ne. Allah ya sani. A hali na huɗu, Malam ya ce shi ne yin hoton abubuwan da su ba su da rayuwa, ba abubuwa ba ne masu rai. Ma'ana ba hoton ɗan adam ba ne za a yi, ko dabba, ko wani tsuntsu, ko wani ƙwaro. Ya ce to shi wannan ya rasu gida biyu. Akwai abubuwan da suke ‘yan adam ne sun ka yi su, akwai wanda yake Allah Maɗaukakin sarki ya yi. To wanda ‘yan adam suka ƙera, don wani ya zo ya nemi wannan, ya yi hoto, ya zana shi, ya yi free hand sketch nashi ko fine art nashi, ba komai. Ko an ɗauki hoton abin da kyamara, ba komai. Ko an yi bidiyo ɗin abin, ba komai. Irin teburi, kujera, ga wanda ayyuka ake na adam. Irin gina wani gida, Ko wani shago, ko wani masallaci, ko wata makaranta, ko kaza, ga ko aikin ɗan adam. To don wani ya zo ya zana wannan, ya yi free hand sketch na shi ko fine arts, ko ya yi hoton shi ya sa kyamara ya ɗauki hoto, ko ya yi bidiyon wannan, ba. Saboda abin ɗan adam ya yi kuma ba wani mai rayuwa. Kashi na biyu na wannan hali na huɗu shi ne abin da Allah Maɗaukakin sarki ya halitta, amma kuma sai zama da wannan abin ba ya da rayuwa, babu ruhi tare da shi. To shi wannan nau'i biyu ne. Mala ya ce akwai abin da yake bai da rai, amma yana ci gaba, yana hauhawa, yana ƙaruwa. Ya ce to hoton wannan wasu malamai sun ce haramun, wasu sun ce ba haramun. Wanda yake baya hauhawa, bai ci gaba, bai ƙaruwa, shi ba haramun. Irin kaga itace halitta ce ta Allah. To don ka je ka zana hoton wani lim tree, ba wani abu, darbejiya can dogon yaro, ka zana shi, ko ga wata fulawa, ka ce ba komai, ko kuma ga wani duci, wani mountain, ka zana, ka yi fine art nashi, ko ka yi free hand sketch nashi, ko ka ɗauke shi da kyamara, ko ka yi bidiyo nashi, ce ba komai, halitta ce ta Allah, bai da rayuwa kuma bai ne ba ya ci. Ko wata teku ko wani kwara, suka ce wannan duk ba komai gare shi. Kaji yadda halulukan hotuna suke guda huɗu, yadda malamai suka tattauna. A taƙaice, a dunkule, wanda ke son ya ga ƙarin bayani ya kwanta billar abin, to ya nemi littafin Alƙawar Mufid ala Kitab Tauhid, sharhi ne na Kitab Tauhid na Salihu Usaimin, ba Fathul Majid ba na Ali Sheikh. Alƙawar Mufid ala Kitab Tauhid, sharhin Kitab Tauhid, ka dibi babi na babun fil musawwiri, babin masu yin hoto. Da ka samu wani shirin za ka ga waɗannan halukan da kuma cikakken bayani wanda muka dunkule yanzu. Domin ji yadda halulukan hotuna suke da kuma da malamai suka yi bayani su ne Salihu Uthaymeen ya ɗauko ya kawo waɗannan halaye guda. Allah madaukakin sarki ya dace. Wanda ba wannan ba, wannan baya cikin lalura, illa ce, musamman waɗanda malam ya gaya mana cikin littafin Aqidatut Tauhid,